Zaka ga mutum ya zagi zamani, ce wannan zamanin banza, ya aibanta zamani, ko zai iya ce zamani mara alkhairi. Wannan duk babu kyau. Wannan zagin da kake yi yana komawa ga Allah, in ji manzon Allah. Fa inna Allah huwa dahar. Idan aka ce ya khaibatar dahari, alkhaiba alhirman. Ibn Hajar ya ce kamar annuduba ne, wato mutum yana yinsa kamar yana begen asarar da ya yi. Mutum ne ya samu wata asara, sai ya jingina asarar ga zamani. Ka annahu faqada dahara lima yasduru anhu mimma yakrahuhu fanadabahu mufajja'an alaihi. Saboda mutum yayi wata hasara, sai ya danganta wannan hasaran ga zamani, ce wannan zamani zamanin banza, ya zo min da kaza da kaza. To Larabawa tun tuntuni suna haka, sai Annabi ya hana su. Manzon Allah ya ce ku daina. Sannan a Sahihu Muslim har yanzu akwai riwayar da ta zo, hadisi ne al-Qudusi. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce, yu'zini Ibnu adama, ɗan adam yana ɓaci na, yana ɓaci na. Idan aka ce al'aza, ɓaci, kamar zagi kenan. Kalma mara kyau da baki ita ce ake kira al'aza. Ya ƙulu, ɗan adam yana cewa ya khaibatar dahari, fala ya ƙulanna ahadukum. Sai annabi ya ce to kada wani daga cikinku ya riƙa faɗin irin abin da Larabawa suke faɗa, ya khaibatar dahari. Fa inni ana daharu, Allah ya ce ni ne zamani. Uqallibu lailahu wa naharahu, ni nake jujjuya daren zamani da yinin zamani. Fa in shittu qabadtuha, idan na yi nufi ina iya riƙe zamani din, ina iya riƙe dare ko in riƙe yini. Saboda haka abin da ke aukuwa a wannan yini ikon Allah ne. Hadisin yana Muwatta, shine hadisin 1840 na al-Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu dahara, kada ku zagi zamani. Fa inna Allah azza wa jalla qala, saboda kuwa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ana daharu, ni ne zamani, al'ayyamu wal layali li ujaddiduha, da kwanuka da wato da yinnai da dare duka nawa ne, ni nake jujjuya su. Wa ubliha, kuma ni ne nake sanya jarabawa a cikin kowanne. Ko dai Allah ya sanya bala'i a cikin yini ko ya sa bala'i a cikin dare, wannan aikin Allah ne. Wa ati bi mulukin ba'da mulukin, ni nake kawo masu mulki bayan wasu masu mulki. Saboda haka idan baka ji daɗin wannan zamani ba, kar ka aibanta, kar ka danganta shi ga mulki, la, wato aikin na Allah ne. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 2804. Sannan riwaya ta ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqul ahadukum ya khaybata dahari, fa inna Allah azza wa jalla qala ana daharu. Kar ku aibanta zamani, saboda Allah ya ce ni ne zamani. Ursilul laila wan nahar, ni nake sako dare da yini. Fa idza shi'tu qabadtuhuma, idan na hukunta ina iya riƙe su. Allah yana iya riƙe kowanne ko ya sako alkhairi ciki. Waɗannan riwayoyi duka sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan hadisai kusan dukkansu in ka duba zaka ga Allah yana cewa shine zamani, ko kuwa ya ce zamani shine Allah. Kaga a fili zahiri abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kenan, kuma ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.